Ni fa kin san wani abu? Wallahi tsoron area nake, ina tsoro mu bi wannan area.
Kin san menene? Ni fa gangancin mu nake gani har da muka biyo mata muka biyo ta unguwar nan. Kin ga ita unguwarsu ne, ta riga ta saba shigowa, mu kuma kin ga muka zo za mu iya samun matsala, ko ba haka ba?
Sosai ma kuwa, ƙwarai, tunda ita ta saba.
Kin ga, idan ba za ki raka ni ba, kice ba za ki raka ni ba. Ba fa tilasta muku ne ba fa. In ba za ku je ba sai ku ce ba za ku je ba. Amma raka ni anguwan namu shine ba za ku raka ni ba, shikenan ku zauna.
To shikenan kawai mu je.
Ni wallahi ba na son irin wannan. Kawai in an ci mutum yayi abu. Ba abin da kuka iya sai lalaci da yawo a gari.
He saurara!
Leta kar ka kashe ta. Garatin idanki yana da rai, ba kai ki makwantai ba. Ummi ki kiɗan ƙarshe da kaina.
Ina riga na gama da abin da zan gaya muku.
Ali Audu, yaushe ka lalace har da mace za ta zauna a gaban ka tana faɗa maka irin wayannan maganganun? Ali Audu, ina dawan taka take? Wannan ƴar gidan uban waye, waye ubanta a garin nan? Ali Audu, wannan wace irin rayuwa ce? A shi haka muka zama, mun zama ƴan nanaye.
Akwai lokaci ina gaya ma, ta yaro kyau take ba ta karko wallahi, da ƙwace wa yaro riga ga yan yara ta.
In ga fushinka, in ga fushinka Muhammad.
Fitar ta mana, fitar ta mana.
Gama oga.
Eh, ku fitar ta mana.
Eh, wai Ali Audu, kana yarinyar nan wasa ne?
Na san kamari.
Kana mata wasa ne? Eh? Yanzu wannan yarinyar ce har za ka zo kana magana ma, wai wannan yarinyar tana iya tsayawa a gabanka har an kai matsayin a garin nan ko wata ƴa mace da za ta dinga yi wai kana magana tana magana. Ali Audu, wallahi ka lalace. Idan ba haka ba shege nake. Allah ba.